A labaran za ku ji cewa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya bayyana cewa zai goyi baya domin ƙirƙiro jihar Karaduwa. A kuma labaran za ku ji cewa za a sake zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar Rivers. Da ya ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi kira ga Isra'ila da Hamas mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sunana Sadiqat Aisha Umar Numanari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau Jibrin ya ce zai aiki tare da Sanata Muntari Ɗandutse mai wakiltar yankin Funtua na jihar Katsina domin tabbatar da ƙirƙiro jihar Karaduwa daga jihar Katsina ta Arewa maso Yamma. Ya ce ƙirƙiro sabuwar jiha zai taimaka wajen ci gaba da haɓaka tattalin arzikin yankin da mutanenta. Barau ya bayyana haka ne a lokacin da yake jagorantar rabon tallafin kayan abinci na azumi ga dubban 'yan yankin wanda Sanata Muntari ya ɗauki nauyi. A wani labarin kuma, kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar nan ta yi watsi da buƙatar hana jami'an gwamnati zuwa neman lafiya a ƙasashen waje. Babban lauya kuma ɗan gwagwarmaya Femi Falana ne ya ɗaukaka ƙarar bayan da babbar kotun Ikeja a jihar Legas ta ƙi amincewa da buƙatar tilastawa gwamnatin tarayya ta gyara asibitocin cikin gida tare da hana jami'an gwamnati fita ƙasashen waje don neman lafiya. Masu yi wa ƙasa hidima sun nuna rashin jin daɗinsu ga gwamnatin tarayya bisa ƙin aiwatar da biyan sabon alawus na Naira 77,000 da ta yi alƙawari. Tun a watan Yuni shekarar da ta gabata ne gwamnati ta amince da ƙara kuɗin na alawus daga Naira 33,000 zuwa Naira 77,000. Haka ma Daraktan Janar na hukumar ta NYSC, Birgediya Janar Yusha'u Ahmad, ya tabbatar da cewa za a fara biyan kuɗin a watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Sai dai manema labarai sun rawaito cewa har zuwa yanzu ba a fara biyan sabon alawus ɗin ba, kamar yadda wasu matasa suka bayyana cewa Naira 33,000 ne suka karɓa a matsayin alawus ɗin watan Fabrairun shekarar nan. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashe ta Yamma (ECOWAS) ta ce tawagar da ta tura Gini Bissau domin sasanta rikicin zaɓe ta fice daga ƙasar bayan da shugaban ƙasar ya yi barazanar korarta. Dambarwar zaɓen ta taso ne bayan 'yan hamayya sun ce a makon da ya gabata ne ya kamata wa'adin mulkin shugaban ƙasar ya ƙare, amma ya tsaya kai da fata cewa ba za a yi zaɓe ba sai a watan Nuwamba mai zuwa. ECOWAS ta ce tawagar tata ta gana da shugaban ƙasar da sauran 'yan siyasa da ƙungiyoyin fararen hula domin cimma matsaya a kan lokacin da za a gudanar da zaɓen, amma kuma shugaban ya yi barazanar fatattakar ta. Zuwa yanzu dai shugaban bai ce komai ba dangane da zargin na ƙungiyar ta ECOWAS. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya tabbatar wa al'ummar jihar cewa gwamnatinsa za ta yi aiki da hukuncin kotun ƙolin ƙasar nan bayan ta yi cikakken nazarin takardar hukuncin. Hakan na ƙunshe ne a yayin wani jawabi da ya gabatar a jihar a ranar Lahadi. Fubara ya ce gwamnatinsa za ta baiwa hukumar zaɓen jihar haɗin kai wajen sake shirya wani zaɓen ƙananan hukumomi bayan kotu ta rushe wanda aka yi a shekarar da ta gabata. A ranar Juma'a kotun ƙolin ƙasar ta rushe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar ranar 5 ga watan Oktobar shekarar 2024. Gwamnan ya kuma umarci dukkan shugabannin ƙananan hukumomin su miƙa ragamar gudanar da ƙananan hukumomi ga daraktocin mulki na ƙananan hukumomin a ranar Litinin 3 ga watan Maris. Ya kuma bayyana aniyar naɗa shugabannin riƙo har zuwa lokacin da za a sake gudanar da wani sabon zaɓen. Daga ƙetare a labaran kuma, ƙungiyar agaji ta Red Cross mai shiga tsakani a musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas ta yi kira da dukkanin ɓangarorin biyu su mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Gaza, yayin da ake fargabar wargajewar yarjejeniyar. Red Cross ta ce yarjejeniyar tsagaita wutar, wanda ta ƙare ranar Asabar ba tare da ci gaba da tattaunawa mataki na biyu na yarjejeniyar, ta kare rayuka da dama. Isra'ila ta hana shiga da agaji zuwa cikin Gaza bayan da Hamas ta yi watsi da shawarar Amurka na tsawaita matakin farko na yarjejeniyar. Ƙungiyar Falasɗinawa ta dage cewa Isra'ila ta yarda a fara tattaunawa mataki na biyu na yarjejeniyar, wanda ta ƙunshi janyewar dakarun Isra'ila daga Gaza. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fari kun ji cewa mataimakin shugaban majalisar dattawa zai aiki tuƙuru domin ganin an ƙirƙiri jihar Karaduwa. A kuma labaran kun ji cewa za a sake zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin jihar Rivers. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi kira ga Isra'ila da Hamas su mutunta yarjejeniyar tsagaita wuta. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram Domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.